السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 30 ga watan Shawwal shekara ta 1422 bayan hijira, 13 ga watan Janairu shekara ta 2002 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Jiya mun tsaya a ƙarshen babin da yake magana dangane da haramcin saba ma iyaye ko yanke zumunci. Yau kuma za mu tashi babu fadli birri asdiqa'il abi wal ummi wal aqaribi wal zawjati wa sa'iri man yundabu ikram. Wannan kuma shine darasi na 51. Haka ne ko? Babu fadli birri asdiqa'il abi wal ummi wal aqaribi wal zawjati wa sa'iri man yundabu ikram. Wato babi ne da yake magana dangane da falalar birri asdiqa'il abi, kyautata ma abokanan uba, wal ummi da ƙawayen uwa, wal aqaribi da sauran dangi makusanta, wa zaujati da kuma ƙawayen matarka, wa sa'iri man yundabu ikramuhu da sauran mutanen da mustahabbi ne karrama su, mustahabbi ne mutunta su, mustahabbi ne garin darajar su. Ina fata an fahimta. Wato kenan a baya an yi maganan kyautata ma mahaifa. To yana daga cikin kyautatawa mahaifi kyautatawa dangin mahaifinka da abokanansa. Danginsa kamar yayyen mahaifinka, ƙannan mahaifinka, abokanan mahaifinka. Haka an yi maganar kyautata ma uwa a baya. To yana daga cikin kyautata ma uwa, kyautata ma danginta ita uwa ɗin, yayyanta da ƙannanta, da kuma kyautata wa ƙawayen mahaifiyarka ɗin. Ina fatan kun fahimta. Sannan kuma yana da a baya an yi maganar kyautata wa mace matarka ta aure. To yana daga cikin karrama matarka, karrama hatta ƙawayenta, dan su san ita matar taka tana da kima a wurinsu. Su ga cewa ga wata baiwa da kai musu ko kyautayi da kai musu, ba dan su kansu ba sai dan ƙawancensu da matarka. Ina fatan kun fahimta. Wannan su ne ababen da za mu karanta a yau. Wato a baya an yi maganar kyautata ma iyaye, wannan kuma wani reshe ne. Yana daga cikin kyautata musu kyautata a waɗannan. Ina fatan kun fahimta da kyau.
Ba lada.
Ita ce mace ɗin, kai kana ina ne, bacci kike ne sai? To da aka ce asdiqa'il abi wal ummi, asdiqa'il ummi ko sadiqatul ummi wal aqaribi ay aqaribil abi wa aqaribil ummi wal zawjati ay sadiqatiz zawjati da aqaribiz zawjati. Dan a baya an yi maganar kyautata mata, wa akwai sauran da mu faɗa ba faɗa. A baya mun yi maganar babin me kyautatawa alwasiyatu bin nisa'i. Yanzu kuma aka ce kyautatawa mace ya zama maimaikin, amma kyautatawa yayyanta da kannanta da kyautatawa ƙawayenta kaga ba maimai ba ne. A baya an yi maganar kyautatawa mahaifa, iyaye, uba da uwa. To yanzu in aka ce kuma maganar kyautata musu maimai kenan. Amma kyautatawa yayyan uba da kannansa da kyautatawa abokanansa, kyautatawa yayyan uwa da kannanta da kyautatawa ƙawayenta, kyautatawa yayyan mata da kannanta da kyautatawa ƙawayenta, kaga wannan daban ne. Ina fatan kun fahimta.
Ba lada.
Babu fadli birri asdiqa'il abi, da aka ce wal ummi ay wa sadiqatil ummi, da aka ce wal aqaribi ana nufin aqaribil abi da aqaribil ummi, da aka ce wal zawjati Ana nufin sadiqatin zawjati wa aqaribiz zawjati. Na fatan kun fahimta. Wa sa'ir man yundabu ikramu, da sauran wanda mustahabi ne kyautata musu. Waɗannan su suka fitowa a cikin babin, amma ban su za mu ga hadisin ya nuna ashe ko ban da su ana iya kyautata wa ko. To wancan kuma tunda suna da yawa sai aka ƙyale su a lulluɓe cikin taro, in an je kansu ka gane. Yanzu kenan duk hadisin da za mu kalla a cikin wannan babin muna nema mu ga hujja cikin sa da ce a kyautata ma ƴan uwan uba ko abokanansa, ƴan uwan mahaifiya ko ƙawayenta, ƴan uwan mata ko ƙawayenta. Shine abin da za mu bincika cikin hadisan dan ku nemo mahallin shahid cikin hadisan. Ina fatan kun fahimta. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inna abarra al-birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Inna abarra al-birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yarda a gare shi, shi da mahaifinsa Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna abarral birri, yana daga mafi cikar da'a, abarral birri mafi kamalar aikin da'a ko mafi kamalar aikin ihsani, an yasila rajulu wudda abihi, mutum ya sada zumuntar masu ƙaunar mahaifinsa, mutum ya sada zumunci ga waɗanda suke ƙaunar mahaifinsa. Kaga wannan a dunkule yayyansa da ƙannansa duk suna ciki don suna ƙaunarsa, sannan kuma abokanansa suna ciki don suna ƙaunar mahaifinsa. Dan in ba ƙauna me ya kawo abokantaka a tsakani? To kaga abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Lafazin albirru, abin da lafazin albirru yake ɗauka, yana ɗaukar ma'anar sada zumunci. Sannan lafazin albirru yana ɗaukar ma'anar kyauta, al'atiyya wal hadiyya. Sannan lafazin albirru yana ɗaukar ma'anar dukkan wani aikin da'a. Shi yasa Allah ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin albirra, kaga sai aka kawo al-imani, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, dina cikin mai albir. Wa atal mala ala hubbihi, dina cikin mai albir. Gawa zai bai kyauta da wal qurba wal yatama wal masakin wa bin sabili was sa'ilina fi riqab wa aqama salata, dina cikin albir. Wa ata zakata, ibad zakata, dina cikin albir. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, cika alqawli yana cikin albir. Was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, yin haƙuri lokacin da talauci ya kan maka, yin haƙuri lokacin da cuta ta dame ka, yin haƙuri lokacin da ake cikin yaki. Duk wanda yana cikin mai albir, dan ya ce walakin albirra kaza kaza da kaza da kaza. Ashe lafazin albir yana da faɗin ma'ana. Akwai lokacin da yake ɗaukan takaitacciyar ma'ana shine sada zumunci. Akwai lokacin da yake ɗaukan takaitacciyar ma'ana shine kyauta. Amma akwai lokacin da yake ɗaukan ma'ana mai faɗi shine dukkan aikin da. Ina fata an fahimta. Akwai lokacin da kuma albirru ke takaituwa akan abin da aka yi umarni da shi. Wannan idan an haɗa shi da takawa ke. Allah ce wa ta'awunu 'alal birri wa la ta'awunu 'alal ismi. Sa'ilin nan sai zanto albir shine kullu ma umira bi. At-taqwa shine barin duk abin da aka hana. Ina fata kun fahimta. Manzo Allah ce inna abarral birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Mafi kamalar aikin da'a ko mafi kamalar biyayya ga mahaifi ko mafi kamalar sadar da zumunci an yasila ar-rajulu wudda abihi, mutum ya sadar da zumuncin makaunata mahaifinsa. Alwudu dama almahabba kenan, soyayya. Wa an Abdullah ibn Dinar an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan min al-a'rab laqiyahu bi tariq Makkah فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه وأعطاه عمامة كانت على رأسه. قال ابن دينار فقلنا له أصلحك الله, إنهم الأعراب وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. An gane ko? Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Dinar. Abdullahi bin Dinar daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare su. Anna rajulan min al-a'rab, wani mutum cikin mazauna karkara, laqiyahu bi tariqi Makka, ya gaba da Abdullahi dan Umar akan hanyar zuwa Makka. Fa sallama alaihi Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya fara yi masa sallama. Wato kaga wannan na nuna kyakkyawan mu'amalar sahabbai. Gashi fa shi Abdullahi dan Umar sahabi ne, wancan mutumin ba sahabi ba ne. Shi Abdullahi dan Umar dan binni ne, wancan ko mutumin dan ƙauye ne. Amma da suka ci karo a hanya, bai tsaya ya ce tun da ni sahabi ne bari in jira a fara yi sallama ba. Sai yana ƙoƙarin riga wancan mutum aikin alkhairi. Fa sallama alaihi Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar sai maza ya riga yi wa wannan mutum sallama. Wa hamalahu ala ba'irin kana yarkabuhu, yana kan wani raƙumi nashi sai ya ɗora wannan mutum ya ce zo ka in rage maka hannu. Wa atahu imamatan kanat ala ra'sihi, da wani rawani akan Abdullahi dan Umar sai ya cire ya baiwa wannan mutumin. Qala Ibn Dinar, Abdullahi bin Dinar cikin tabi'ai ne, cikin almajiran Abdullahi dan Umar ne, shi kuma yana gefe yana kallo. Yace fa qulna da sai muka ce da Abdullahi dan Umar, aslahaka Allah, Allah dai ganar da kai. Suka ce aslahaka Allah ba wai dan kai mummunan aiki ba, a'a sai dan suna ganin kamar kai wani abin da yake tarkuhu aula ko ghairuhu aula, kai wani abin da da ba hakan kai ba da yafi. Su suna ganin tunda Abdullahi dan Umar ne sahabi, dan me zai jira shi zai fara yin sallama? Tunda Abdullahi dan Umar ne sahabi da farla, dan me zai sauka da kan dabba ya ba wancan yawa? Dan me zai cire raƙumin sai ba shi? Suna ganin in ma da zai da idan ya ɗaya daga cikin ababen nan guda uku ba sai ya yi duka uku ba. Ko dai ya kasance ya ba shi raunin kadai ba sai ya ɗaura shi akan raƙuminsa ba, ko ya kasance ya ɗaura ba shi ba sai ya ba shi rauni ba, ko dai kaza. Suna ganin abin da yayi yayi yawa, da zai yi ɗan kaɗan bai kai haka yawa ba da shi kenan. Kamar yanzu a gaban ka sai wani mutum ya zo yana neman taimako cewa da Allah jama'a ina neman taimako, motar da zan hau daga nan gurin in tafi Jogana. Kai ka san kuɗin mota daga nan zuwa Jogana ₦20 ne ko ₦30 ne, shikenan sai ga abokin zaman ka ya ɗauko ₦200 ya ba wani. Kuɗin motar Jogana bai ne ba. Me kuma sai ka masa 200, 200 kamar za ta kai shi Gumel. Ko ba ka ba? Za ta kusan kai shi Gumel. Saboda haka ba sai ya kai wannan ba. To kamar haka ne, ba wai yana nufin Abdullahi da Umar ya yi mummunan aiki. Ina fatan kuna fahimta. Yace aslahaka Allah innahum al-arab. Sai wannan bawan Allah yana cikin mazauna karkara fa. Wa hum yarduna bil yasir. Mazauna karkara yar karamar kyauta ce mun zai ga sun kimanta ta, saboda garin su babu tsadar rayuwa. Mazauna birni suna ga an yi babbar kyauta saboda tsadar rayuwa. A ƙauye idan ka je ka ba mutum ₦50 sai ga ya saka kallon ka, yana kallon ka da kima. Saboda ya san ₦50 ɗin nan shi kan in ba a ranar cin kasuwar ƙauyen su ba ya za a yi samu ₦50. Saboda haka babban abu ne shi a wajensa. Yau ɗan birni ko ba shi ₦50 sai ga yana jin haushin ka, ₦50 ma kaɗai ya bani. Ko ba haka ba? Yace innahum al-arab yarduna bil yasir, suna yardar dan abu kankani. Fa qala Abdullah Ibn Umar, sai Abdullah dan Umar ya ce inna aba hadha, baban wannan mutumin da kake gani, kana wuddan li Umar Ibn al-Khattab, ya kasance abokin ƙauna ne, abokin soyayya ne ga Abdullah Ibn Umar, ga Umar dan kai dan Khattab. Ma'ana babansa abokin babana ne. An gane ko? Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ni kuma na ji manzon Allah yana cewa inna abarral birri silatur rajuli ahla widdi abihi. Mafi kamalar aikin da'a ko mafi kamalar sadar da zumunci, ko yana cikin mafi kamalar sadar da zumunci, mutum ya sadar da zumuncin abokanan ƙauna ga mahaifinsa. Dan Allah ka duba ba abokin Umar din ba ne, dan abokin Umar. Waye zai tunanin wannan yanzu a cikin dan ka ga wani dan abokin babanka, yo me har ma kana yana da wani haƙƙi a kanka?
Dan Allah, wani ya taɓa tunanin wannan dan abokin babanka yana da wani haƙƙi a kanka? Shine albarkar karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma in ya zanto dan abokin mahaifinka ya akwai buƙatar kai masa ihsani, to ina ga shi abokin mahaifin kuwa? To ina ga wan mahaifi ko ƙaninsa? To ina ga kuma shi kansa mahaifi din? Wato kaga addinin musulunci ne ke mayar da mutane su zanto sun tsaya maɗaurin ki ɗaya. Domin yanzu idan aka ce ihsani zai takaitu ne akan mahaifinka, ni ma ihsani zai takaitu kan mahaifina kadai, wancan mahaifin ta mahaifinsa kadai, faɗin da'ira ta ihsani ba ta yi yawa ba. Amma idan aka ce in kyautata mahaifina da dukkanin abokanansa, kila na da abokanai biyar, yana da 10. To kuma banda wannan, bayan na kyautata abokanan mahaifina, in kyautata wa ƴaƴan abokanan mahaifina in na samu hali, cikin su kowa na da ƴaƴa biyar ko shida ko 10, sai ka ga da'irar ihsani tana da faɗi, da'irar cewa akwai dangantaka tsakaninka da mutane tana da faɗi. Kuma wannan za ta sa ka tsare musu jininsu, ka tsare musu dukiyarsu, ka tsare musu mutuncinsu. Sai ka ga soyayya ta yaɗu a tsakanin al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Dangantakar ta za sai a ce kawai local government ɗaya ko jiha ɗaya ko ƙasa ɗaya. In babu irin wannan kullacecceniyar da musulunci ke kullawa a tsakanin al'umma. Wani tsari kuke da shi a ƙasa wanda ya tsara? Babu shi. Babu shi. Wa fi riwayatin an ibn Dinar, a wata riwayar daga ban daga Abdullahi dan da Abdullahi ibn Dinar, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar dai kuma, annahu kana idza kharaja ila Makka. Umar dan Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance idan ya fita Makka, kana lahu imarun yatarawwahu alayhi, yana da wani jaki wanda da shi yake yin tafiya zuwa Makka. Idza balla rukubar rahila, in ya gaji da hawa raƙumi sai ya hawa wannan jaki. Sai raƙumi yana da tsawo da yawa, kila ka gaji. Jakin ko kasa kasa kila sai ka samu hutu. Wa imamatun yashuddu biha ra'sa, yana da wani rawani da yake daure kansa da shi. Fa bainama huwa ko fa baina huwa yawman ala zalika al-himar, wata rana yayin da yake kan wannan jaki, iz marra bihi a'rabiyyun, sai ga wani mazaunin karkara ya zo wucewa ta kusa da shi. Fa qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, alasta ibn fulan ibn fulan, shin ba kai ne wani dan wani ba? Qala bala, sai wannan mutum ya ce, eh ni ne. Fa atahu al-imara, sai Abdullahi dan Umar ya bashi jakin. Fa qala, ya ce, irkab hadha, hau wannan, ni na hakura zan tafi a ƙasa. Wa atahu al-imamata, ya kuma bashi wannan rawanin. Wa qala, ya ce da shi, usdud biha ra'sak, daure kanka da rawanin, maganin kura, maganin sanyi, maganin sahara hazo. Shi ya cire ya hakura. Fa qala lahu ba'd ashabi, sai waɗansu daga cikin sahabbansa shi Abdullahi dan Umar suka ce da shi, ghafara Allahu lak, Allah dai maka gafara. A ataita hadha al-arabiyya himaran kunta tarawwahu alayhi, yanzu kawai zaka ɗauki jakin ka bai wannan mazaunin karkara wanda jakin da shi kake hawa ka hakura ka bashi. Wa imamatan kunta tashuddu biha ra'sak, ka bashi rawanin da shi da ka daure kanka. Fa qala, sai Abdullahi dan Umar ce, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, lalle ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa, inna min abarril barri wa min abarril birri, lalle yana daga cikin mafi kamalar aikin da'a, an yasila rajulu ahla widdi abihi, mutum ya sadar da zumuncin abokanan ƙauna ga mahaifinsa ba'da an yuwalli, bayan mutuwar mahaifin nasa. Wa inna abahu, kuma baban wannan mutum, kana sadiqan li Umar radiyallahu anhu, ya zanto aboki ne ga Umar babana, Allah ya kare da a gare shi. Imam an-Nawawi ya ce, arawa hadhihi riwayati kullaha muslimun, wanda ya rawaito waɗannan riwayoyi gaba ɗaya, da ta farkon da ta biyun da duk bambance-bambancen lafazin da ke cikin su, Imam kaga hadisi ne ingantacce ba kan. Wa an Abi Usaid bi dhamm al-hamzati wa fath as-sin Malik ibn Rabi'ah as-Sa'idi, Malik ibn Rabi'ah as-Sa'idi radiyallahu anhu قال: بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ جاءه رجل من بني سلمة فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ فقال: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. رواه أبو داود. An karɓo hadisi daga Abu Usaid, wala ya ce bi dhamm al-hamza wa fath sin. Usaid zaka wa hamza ɗin nan dhamma, sinin kuma zaka mata fataha. Usaid ba Asid ba ke. Wannan Abu Usaid shine Malik ibn Rabi'a as-Sa'idi. Malik ibn Rabi'a as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Qala Malik ibn Rabi'a as-Sa'idi ya ce: baina nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da muke zaune a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wata ran iz ja'ahu rajulun, kawai sai ga wani mutum ya zo masa min Bani Salima, daga cikin kabilar Banu Salima. Fa qala, sai ya ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, hal baqiya min birri abawayya shay'un? Shin akwai abin da ya ragowa na da'a da zan yi wa mahaifana? Abarruhuma bihi ba'da mautihima, wanda zan musu da'a da biyayya da shi bayan sun mutu. Suna da rai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Yanzu bayan mutuwar su akwai sauran biyayyar da suke bi na bashi ko bayan mutuwar su sai musu da'a da ita? Fa qala na'am, manzo Allah ce i. Na farko as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Lafazin as-salatu yana nufin addu'a. Na biyu wal istighfar lahuma, roƙa musu gafara. Wannan ya zama ataful khas al am, domin addu'a ya shafi istighfari da abin da ba istighfari ba, amma al istighfar khasun bi talab al maghfirah. Wa infadu ahadihima, da cika alkawalin su min ba'dihima, bayan mutuwa. In sun yi wa wani alkawali za su ba shi kaza, kafin su kai gayi sai suka mutu, za ka cika wannan alkawali. In sun yi wasiya bayan mutuwarsa a baiwa na kaza cikin abin da yake ya halatta yin wasiya cikinsa da sharuɗanta, sai ka cika wannan wato wasiya da suka yi. Wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, da sadar da zumuncin da baya yiwa a sadar sai in dan su, kamar sada zumuncin kakanka. Waye kulla kwallace ce ne ya ta alaka tsakaninka da kakanka? Babanka. Kaga a sanadiyar. Haka kakarka ta wajen uwa, mahaifiya ita ce sanadiyar alaka tsakaninka da kakarka. Wa ikramu sadiqihima, da girmama abokanansu, abokanan mahaifi da kawayen mahaifi. Wani hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. To wani hadisi ma'anar da yake ɗauke da ita kyakkyawa ce, domin za ta shiga cikin waɗansu hadisan masu faɗi, ko za ta shiga faɗin waɗansu hadisan. Wani ɓangare na ma'anonin nan zai shiga a cikin ma waɗansu ayoyin ko cikin waɗansu hadisan da ke cikin Bukhari ko waninsa, kamar yi musu addu'a da roƙa musu istighfari. Wannan ka yana cikin abin nan cewa manzon Allah ya ce idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin. Kaga a nan gurin ya shiga yi masa addu'a ko istighfari. Infazu ahadihima, wannan kan wasiyar mahaifi ai ya shiga cikin faɗin aya. An gane ko? Silatul rahim allati la tuslu illa bihi ma, wannan kan dama ya shiga cikin faɗin wadansu ayoyi. Ikramu sadiqihi ma zai shiga faɗin hadisin da ya gabata na baya, ko ba haka ba? Ma'ana jumlolin da hadisin ya zo da su suna iya shiga ƙarƙashin waɗansu ayoyi ko kuma waɗansu hadisan daban ba wannan hadisin ba. Amma shi wannan hadisi a wannan jeri da aka karanta shi bai inganta ba daga bakin manzon Allah. A cikin sanadinsa akwai Ali bin Ubay wanda yake majhul, da haka hadisi ne da'ifi. Kun gane ku? Wato kenan da'ifun min haythu ma'ana la min haythu riwaya, lakinnahu sahihun min haythu al-ma'na. Ta fuskar riwaya hadisin da'ifi ne, amma ta fuskar ma'anar da hadisin ya kunsa tana iya shiga cikin faɗin waɗansu ayoyi ko waɗansu hadisai. Da haka a nan wurin idan wani ya tambaye ka hukuncin yawa iyaye addu'a, sai ka ce akwai shi cikin musulunci. Yi masa istighfar akwai shi cikin musulunci. Girma kaza ɗin su akwai shi cikin musulunci.
Me ya hujjar ka in ka kawo wannan hadisin ba za ka ba? Amma me ya hujjar musu addu'a? Ta shiga cikin ayoyi, ta shiga cikin wannan hadisi. Ina fata an fahimta. To kaga wannan za ka iya kawo cikin wasu ayoyi da wasu hadisi. Amma wata rana kawai ka zo kana wa'azi ka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka kalli wannan hadisi. As-salatu alaihima wal istighfar lahuma wa infadu ahadihima min ba'dihima wa silatu rahim allati la tusalu illa bihima wa ikramu sadiqihima, rawahu Abu Dawud. Ya ce hadisin da'ifi. Ina fata kuma. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, an karɓo daga ummuna Aisha Allah shi kare da gare ta tace, ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma ghirtu ala Khadijah radiyallahu anha wa ma ra'aytuha qat, ولكن كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة، وربما قلت له كأن لم يكن في الدنيا إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga ummuna Aisha Allah shi kare ta a gare ta. Ummuna Aisha tace ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ban taɓa yin kishi akan wata ba cikin matan annabi, ma ghirtu ala Khadija, irin kishin da na yi akan Khadija. Ban taɓa yin kishi in ji ina kishin wata mace ba irin kishin da na yi wa Khadija. Duk da cewa Aisha ta yi wa sauran matan kishi, yau har ku yan gama Mariya Aisha ta yi mata kishi, ta yi wa Zainab kishi, ta yi wa wata kishi, ta ce amma duk kishin da na musu bai kai kishin da na yi wa Khadija ba. Wa ma ra'aytu haqqan, tunda nake ko ban taɓa ganin ta. Tunda sai bayan mutuwar ta ne sammanin ma ni aka aure ni kuma an duma da daki kin fi kishi har bayan mutuwa ma da kishi. Ta ce wala amma abin da ya kawo haka, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yukthiru dhikraha, yana yawan ambatan, wato abin da ya kawo kishi kenan. Sai mace ba ta son ai ta ambatan kishiyarta. Wa rubbama zaba ashata, ya so da dama ma yakan yanka akuya, thumma yuqatti'uha a'dha'an, sai ya yayyanka nama bayan an feɗe ta ya karkasa shi gida-gida, thumma yab'athuha fi sada'iqi Khadija, sai ya aika wa ƙawayen Khadija sallallahu alaihi wasallam. Fa rubbama qultu lahu, wata rana na taɓa cewa da shi, ka an lam yakun fi dunya illa Khadija, wai a duniya kamar babu wata ya mace sai Khadija, motsi kaɗan ka ce Khadija, motsi kaɗan Khadija, ka yanka akuya ka rarraba naman ka aika wa ƙawayenta. Fa yaqulu, sai manzon Allah ya ce da ni, innaha kanat wa kanat, a ita Khadija ta kasance kaza, ta kasance kaza, wato sai ya ta kidin daga mai ayyukan ta na alkhairi. Wa kana li minha walad, kuma ma da ita ne ma na samu haihuwa. Dan gaba ɗaya ƴaƴan manzon Allah ƴaƴan Khadija ne, in banda Ibrahim da Qibtiyya, amma duk sauran ƴaƴan Khadija. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. To kaga a nan gurin mun samu nassi kenan, sai ya halatta yin kyauta ga ƙawayen matarka ko da bayan ran, ballantana kuma tana da rai, ai min babu aulaki. Don gashi bayan mutuwar Khadija ne wanda Allah ke yi. To amma a nan gurin shi ne ya kasance lokacin da zaka bayar da kyauta ɗin, abin da ka niyyata a cikin zuciyarka ihsani ga matarka ta hanyar farantawa ƙawayenta, ba wai kana nufin farauto zuciyar ƙawar matarka zuwa gare ka. Kaga dole a yi wannan bayanin ko? Dan kar wani ya fake da wannan sai ta yi ƙawayen ba. Kuma yanzu in za ka yi wannan kyautar, in dai ta fi sabilillahi ce, ai ya kamata ko dai ta hanyar iyayenta ko ta hanyar mijinta, ina fata an fahimta, dan shine zai kore mai Zargi, ko ta hanyar kai kanka matarka da kake tare da ita yanzu, duk shi zai kore zargi. Amma idan za ka aika mata da kyauta a ɓoye, mijinta bai sani ba, ubanta bai sani ba, matanta bai sani ba, kuma ba ta so a sani, to za a saka cikin tuhumar zargi na iya biyo baya. Isa dole idan mutum ya karanta wannan hadisi sai ya kalli matsayin manzon Allah. Zai iya yi wa manzon Allah bai wata ƴa mace kyauta da nufin ya farauci zuciyarta zuwa gare shi. Ashe lokacin da yake yi yaqsudul ihsana ila zawjatihi Khadija, manzon Allah yana nufin ihsani zuwa gaba matarsa Khadija, sai ya girmama kawayenta don girmamawa ne gare ta, sai ya mutunta su don mutuntawa ne gare ta, sallallahu alaihi wasallam. To kai kanka in zaka yi irin wannan haka zaka yi, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin. Amma idan shaytan ya riya maka wani abu daban, to mafi kyau ka janye wannan kyautar karkai. In dai shaytan zai ƙawata maka wani abu daban, gara ka janye. Dole sai kai wa mutanen wannan lokaci da muke cikin irin wannan bayani. In ba haka ba, sai mutum ya ribaci hadisin manzon Allah dan hadisin ya masa hidima a wata hanya daban da yake ko wata manufa ta shi kadai da yake so ya ci. Allah gane da mu. Da ya ce innaha kanat wa kanat, ko da ke kafin nan, wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisi, wa in kana la yazbahu shata, Aisha tace manzon Allah ya kasance yakan yanka akuya, fa yuhdi fi khala'ilha minha, sai ya bayar da kyauta ga kawayen Khadija. Khala'il jam'i na khalila, khalila kuma kamar sadiqa kenan, kamar da can sada'iq jam'i na sadiqa. Minha, da cikin wannan akuya da ya yanka, ma ya kunna sai ya ba su kyautar abin da zai wadatar da su. Wancan karkasa guda za ta ishe ta sai ya ba ta, wancan zai ba ta tuta cinya biyu don tana da yaya sai ya ba ta, wancan kaza zai ba ta sai ya ba ta, kowace ya ba ta, ba wai yana raba daidai wa daidai ba, kowace yana kallon buƙatar gidan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kana idza zabaha shata, ya kasance idan ya yanka akuya, ya kulu, yakan ce arsilu biha ila asdiqai Khadija, ku dan yankawa kawayen Khadija ku aika musu wani abu, sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisin daban, qalat Aisha tace ista'sanat Halatu bint Khuwailid ukhtu Khadija ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tace akwai mata mai suna Hala bintu Khuwailid, ista'zanat, ta nemi izini wurin shigowa wajen manzon Allah, gidan manzon Allah. Ita wannan Hala bintu Khuwailid ukhtu Khadijata, wato yar uwar Khadija, kamar yadda ko kanwata. Ta zo ta nemi izini ala Rasulillah, za ta shigo wajen manzon Allah. Fa Arafa istizana Khadija. Kasan yar uwa da yar uwa wani lokacin suka ga kamar an zaga ne, kamar an zaga kaza. Daga yin sallamata da neman izinin shigowarta, muryarta kawai sai ya ba shi sautin muryar Khadija. Bayan mutuwar na Khadija ne. Farta hal zalika, kawai sai aga manzon Allah cikin farin ciki. Wato ya ji muryar ta yi kama da muryar Khadija. Fa qala, sai manzon Allah ce, Allahumma Halatu bintu Khuwailid. Ya Allah, biya bukatun Hala yar gidan Khuwailid. Dan ta tunatar da ni muryar matata Khadija bintu Khuwailid. Sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya bi manzon Allah kyakkyawar ɗabi'a ma. Malai ce qauluha fartaha, lafazin fartaha huwa bil ha da ha'un, wa fil jam'i bayna as-sahihayn lil Humaydi. Al Imam al Humaydi yana daga cikin malaman da suka yana da littafi mai suna al-jam'u bayna sahihaini. To a cikin littafinsa ya ruwaito wannan hadisi, a madadin ya ce farta'a sai ya ce farta'a bil aini, farta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan gurin fartaha bil ha, ma'ana fartaha lidhalika, a can kuma farta'a lidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me yawan yake nufi? Ma'ana lafazin farta'a ya zanto da ainun ne, ai ihtamma bihi, sai manzon Allah ya damu, bakin ciki ya kama shi, saboda muryar ta tunatar da shi muryar Khadija, sai kuma wato makokin Khadija kuma ya sake zo masa karo na biyu kenan. Ina fatan kun fahimta. Kaga zai iya ɗaukar ma'anan yayi farin ciki Saboda ya tunatar da shi zai iya ɗaukar ma'anan kuma ya yi bakin ciki, don bayan ya tunatar da shi Khadija sai tana yanzu kuma babu ita, kaga bakin ciki zai iya zuwa. Ina fata an fahimta. To kaga wato Khadija kenan tana da babban matsayi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi yana da ma'anoni wanda mai sharhi ya faɗi waɗansu daga cikin su. Yana cewa yana daga cikin abin da za a fahimta a cikin asalin wannan hadisi. Na farko dai asalin kishi shine mace ta fahimci cewa mijinta na son wata sama da ita. Shi ke kawo mai. Domin idan mace ta sami tabbacin mijinta na son ta sama da sauran, to ko da akwai kishi zai zanto akwai shi ne amma ba mai yawa. Amma in ta fahimci an fi son ɗayar sama da ita, to kishin zai fi mai. Zai fi. To wannan shi ne asalin kishi. Dan kaga ai ta yi wa sauran kishi sai ta ce amma ban yi kishi irin kishin da na yi wa, saboda bai bata yi wa sauran kishin da ta yi wa Khadija ba, saboda sauran tana da garanti din yadda manzon Allah ke son ta yafi yadda yake son su. Da haka akwai asalin kishi na cewa sun yi musharaka da ita, sun yi shayar da ita a cikin miji ɗaya, wannan dole zai sa kishi. Amma bai kai tsananin da ta yi akan Khadija ba, tana ganin na Khadija ya fi nata. Kuma ka san idan mace tana son miji, to kuma so take ya so ta, kuma tana son bayan ya so ta kare manta da ita ko da bayan mutuwarta. To me ke sa kar a manta da mace? Kyakkyawan hali. Bayan kyakkyawan hali sai me? Ya'ya. Da an ga ɗan sai a tuna. To ita ko bata riga ta samu haihuwa da shi. Ita Ummu na Aisha tana ganin kuma ƴaƴa da manzon Allah ke da su yanzu yake rayu da su irin Fatima, ƴaƴan waye? A ga ita kanta Fatima ta haihu ga Hassan ga Hussein, kuma duk kaga zuriyar gidan Khadija. To kaga wannan zai sa ka riƙa ganin har yanzu manzon Allah ya kansu zai tunawa. Zai tuna Khadija. To kuma wannan ke nuna ashe falalar kasancewar mace tana da falala, tana da matsayi, wannan baya kore ta zama mai kishi. Dan ga Ummuna Aisha tana da falala, tana da matsayi, dan manzo Allah ce fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu sarid ala sa'ir ta'a. Falalarta da komai, amma ko bai hana aiki shi. To da haka yanzu idan matar ka ta yi kishi, me naka na damuwa ce? Sai da a'a, ba za mu ce kar ka ce na yanzu yayi daban da na da. Idan ka haka ka tafi mata gaba ɗaya kenan. Sai dai ka ce waɗansu daga cikin matan, waɗansu daga ciki, kar ka ce yawancin su, ni dai ka ce waɗansu daga ciki. Kuma kun goyi bayan su mafi yawancin su. Na san cewa akwai matan da kishi ke sa su je su sihiri, su je wurin boka, su je wurin malam gobe da nisa, su dafa abinci mummuna su bai miji ya ci, su yi kisan kai, su yi waye, su yi waye, akwai su. Amma ba za mu game mu ce dukan matan ba. Ba za mu game mu ce dukan matan ba. Tun da yanzu a nan gurin na tabbatar ko da cikin ƙuryar masallacin nan banda na waje, na san na wajen sun fi yawa saboda na ciki. Amma ko da cikin ƙuryar masallacin nan na san akwai masu mata biyu biyu, akwai masu uku, wani yau shekararsa huɗu, wani yau shekararsa huɗu, wani biyar, wani kai dai Allah ba da lada guda ɗaya ce, a guda ɗaya ce. Ya ka na sanya alheri, Allah ba da lada. To amma kaga ai za ka samu cewa dai wato waɗansu matan suna kuma ya kamata mu karfafe su akan wannan. Dan haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. Dan haka kasi zafin rai da yawa. Ni ka mai duniya, kudu sun fana abun duniya kuma. Fararre kararre ko sai a zauna bala'i ya kasa a wajen bokaye, jiki hasarar imani. Don abin da wata za su yi. Kaddara ma mace ta ƙi yin aure tana aikin banza. Ba yanzu ake samu wani kadaitaccen mai aikin banza shi kaɗai zai aikin banza da ke sai kun sharin ke da wata. Waccan ɗin kila arniya ko ke, waccan ɗin kila kaza ma ke kaza, waccan ɗin kila tsohuwa ke yarinya, waccan ɗin kila kaza, waccan ɗin kila mai cuta, waccan ɗin kila kaza. Sai kun yi tare ke. To ma'ana idan muke duka zauna da wata ba a gidan aure, to za ki yadda wata ta yi sharin da ke a aikin banza.
Ko da yake na ji waɗansu jahilai daga cikin mata waɗanda suka jahilci Allah, suka jahilci shari'a ko dokokin Allah, wanda ba sa kimanta dokokin Allah, wa suka ta da ai musu kishiya gara miji je duk yadda zai aure. Wannan wani kishi wallahi kuma ta suke ya je duk yadda zai aure shi dai ita dai kar a kawo mata kishiya. To amma da yake jahila ce, ba zai je sai ya ɗauko cuta ya zo sa miki ba. Bugu da ƙari ya saba ma Allah. Bugu da ƙari ƴaƴanki gaba ɗaya matar da yake aikin banza da ita ba ta ganin ƴaƴan da mutunci. Ina ganin ta san tsiraicin uwarsu. Bugu da ƙari ke kanki idan kin wuce a banza ta gani. Dan hatta su irin wannan matan da banza da suka mallake waɗansu mazaje suke fasikanci da su a waje, cewa suke wa matan aure, ku ne da zoben amma mu ne da maza. Ba haka suke ce musu ba. Ku kuke da zoben, ma'ana da ku aka yi sadaki, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, officially ke ce matar. Amma irin yadda wannan matar ta mace suke ta waje suke sarrafa mijin, ke biki suke sarrafa su. Irin da yake biya musu bukatu, ke biki suke musu. Irin yadda za ta yi waya dole ya ansa, ke biki suke. Allah rufa mana asiri. وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال: خرجت مع جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه في سفر، فكان يخدمني، فقلت له: لا تفعل. فقال: إني قد رأيت الأنصار تصنع برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شيئا، آليت على نفسي ألا أصحب أحدا منهم إلا خدمته. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah shi kare ta a gare shi. Qala Anas ya ce: kharajtu ma'a Jarir ibn Abdullah al-Bajali, na fita wata rana ni da Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Kaga shi Anas sahabi, Jarir ibn Abdullah al-Bajali shi ma sahabi. Fi safarin, a cikin wata tafiya da muka yi, a wani balaguro da muka yi, fa kana yakhdumuni, Anas ya ce kawai sai na ga Jarir bin Abdullah yana taimaka hidima. Yi mun wannan, in mun je ya miƙo mun kaza, in an zo sun faɗa ya fara gabatar da sun faɗa, ce zauna kafin in zauna, in kawo wani abu ya fara bani in sha kafin ya sha. Yau ku sahabbai kansu ɗaya, amma da suke mutunta su. In za mu shiga in ce fara shiga, in za mu fita in ce fara fita. Ka duba yanzu ga waɗansu lokacin mutane za su zo su karatu tare, a saurara tare, an yi kabarbari tare, an yi Allah ba da ladan tare, amma in za a fita daga masallaci wannan na ture wannan, wannan na ture. Amma ce fa kana ya tuku, sai gashi yana mai hidima. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, la tafa, da Allah ka daina. Haba, me sai kai mun kaza, sai ka bi ko mun abin sha, sai ka bi ko mun shimfiɗa, sai kai mun kaza. Fa qala, sai Jarir ya ce, inni qad ra'aytu al-ansara tasna'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shay'a. Yace abin da yasa kaga ina haka, na ga sahabbai yan Madina, na ga mutanen Madina suna aiwatar wa manzon Allah shay'an, wani abu na kyautatawa da girmamawa da mutuntawa. Alaitu ala nafsi, ni kuma sai na ɗauki alkawari tsakanina da kaina, na yi rantsuwa wa kaina, Allah ashaba ahadan minhum, ba yadda za a yi tafiya ta haɗa ni da wani daga cikin mutanen Madina illa khadamtu, sai na yi masa hidima. Sakamakon hidimar da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a mutanen Madina kan sun yi wa manzon Allah hidima, su yi masa wannan, su yi masa wannan, da na ga irin abin da suka yi masa. Kuma na san manzon Allah yana daga cikin sunnarsa in an masa ihsani yana son rama. To mutane gari guda su yi maka ihsani, karama duka kowa kai masa ɗai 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 yana da wahala. Amma kila ka iya haɗe su cikin addu'a, ka iya haɗe su cikin jazakumullahu khairan gaba ɗaya, amma kowa ka musu shi kadai ɗai na da abin nan. To sai na ga bari in rama wa manzon Allah lokacin da shi Jarir ke girmama Anas dan Malik, kamar yana ramuwa ne na girmamawa da Anas yawa manzon Allah, nan take sai zanto ihsani ne da girmamawa zuwa ga manzon Allah ɗin kansa. Ina fata an To wannan kuma ina zai shiga a cikin babin tarjama, matashiyar maganar da muke magana? Ina zai shiga?
Yawa wasa'ilu man yundabu da girmama sauran wanda ya kamata a yi. Kaga bai shiga cikin babu iyaye. Ina fata mu ya shiga can jumlar ƙarshe wasa'ilu man yundabu ikramu. Ashe kenan yana da girmamawa sahabban manzon Allah sallallahu dan in ya zanto ga sahabi wanda shi ma yana da sahabantaka, amma yana girmama wani sahabin da yake ganin ya tsere masa da wani abu dan girmama annabi, to ina ga wanda ba sahabi ba wajen mu'amalantar sahabi? Min babu Allah. Ina fata mu ashe girmama sahabban manzon Allah akan mu ya zo mu wajibi tilas. Tun da suka girmama manzon Allah, wato sai mu girmama su. Wannan girmamawa da za mu musu nau'i ne na girmamawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga nassan alqur'ani an nuna duk wanda zai zo bayan su dama zai musu. Da Allah ta yi fuqara alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kaga a nan da mutane masu hijira ake. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Kaga wannan da ake mutanen Madina. Sai aka ce wallazina ja'u min ba'dihim, tun daga kan tabi'a har zuwa yau, har zuwa ranar tashin kiyama, duk mummunin da ya zo ya shiga cikin taron wallazina ja'u min ba'dihim. A cikin rububi miki ba ware mu da ba a rububi. To wanda suka zo bayan su ne za su yi yaqulu na rabbana ghfir lana, za su rinka cewa ya Allah ka mana gafara, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka riga mu da imani. A cikin dukkan wannan al'umma wa ya riga yin imani din? Sahabbai. Ashe su ne addu'a take fara gaskatuwa a kansu, ba wai akan mahaifanmu da kakanninmu da suke nan kusa kusa ko sai wasu wanda suke nan kusa kusa ba. Can dai alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To kuma da Allah ya ambace su sai ambace su da aikin su. Su al-fuqara al-muhajirin sai ukhruju min diyarihim, an kore su daga gidajensu. Ina ne gidajensu? Makka da sauran ƙauyukan da sahabbai suka hijira suka tafi. Ukhruju min diyarihim wa amwalihim, an kore su daga cikin dukiyoyinsu, sun bar gidajen, sun bar dukiyoyi, sun bar rumfunan kasuwa, sun bar da yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman fadlan Allah ta sa suka ƙyale rumfar kasuwa, suka ƙyale hannun jari a kamfani, suka ƙyale uba, suka ƙyale uwa, suka ƙyale yayye, suka ƙyale kanne. Wa yansuruna Allah wa rasula, sun zo don su taimaki Allah da manzansa. Ulaika hum sadiqun, waɗannan masu gaskiya ne. Allah ya ce musu masu gaskiya, sai kawai wani shi a zo ya kare ta su. Ulaika hum sadiqun wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana. Mutanen Madina kenan, tabawwa'u ad-dara, waɗanda suka zauni gidan. Ma'ana ba a ce ba wani gida, sai aka ce gidan. Yanzu idan na ce ai na ga gidan, me nake nufi? Ina nufin abokin zance na ya san gidan da nake magana. Ai na ga yaron, ai na ga aiken. Ina fatan kun fahimta. To Allah bai ce suka zauni wani gida ba, sai ya ce waɗanda suka zauni gidan. Wani gida kenan? Madina kenan, darul imani, gidan imani. Wal imana, waɗanda suka gaji imani, tabawwa'u dara wa ikhtarul imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Ga su kuma suna ƙaunar duk wanda ya zo garin su, in dai imani ya kawo shi, in dai ake ihsani ya kawo shi, ba barna ya zo yi ba, ba fasadi ban kasa ya zo yi ba, ya zo nan garin dai ya yaɗa ilimin addinin musulunci, ya zo nan garin don ya aikin likitanci, ya zo nan garin don ya sa hannun jari wato a cikin abubuwa da ya kamata a invest din dukiya. Wannan ya kawo suna son duk wanda ya zo. Ba wai wanda ya zo don ya buɗe gidan sinima ba, ba wai wanda ya zo don ya buɗe gidan caca ba, ba wai wanda ya zo don ya sayar da ƙwaya ba, ba wai wanda ya zo don ya fitocin koken ba, ba wai wanda ya zo don ya yi fashi ba. A'a, insani ya kawo shi. Duk wanda ya zo garin su ba su cewa kai bako ne, kai tafi ka ba mu wuri, kai dan kaza ne, kai dan kaza ne, kai dan kaza ne. Al ibadu ibadullah wal biladu biladullah. Gari garuruka ne na Allah, bayi kuma bayi ne na Allah.
Shi kuma Allah ya ce inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Duk inda kake bauta min garurukan nawa ne, kuma kai ma bawa na ne. Sai wani ya zo ce kai ba dan gari ba ne, kai ba dan Kano ba ne, tafi ka ba mu wuri mu Kanawa ne. Kai ba dan Zaria ba ne, tafi ka ba mu wuri mu zage zage ne. Kai ba dan Kaduna ba ne, tafi ka ba mu wuri mu Kaduna. Yau Kaduna ko akwai tana da da ka zo ta wanda ya shiga shi. Ba bariki ba ne ba. Ba Hausa shi dan san ba lahiran makwadaita. Kina da kamar kin ba yaro riga amma to su kike so. Ba. To a nan gurin kenan sahabbai mutanen Madina yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sururihim hajatan mimma utu. In sun baka wata baiwa ba sa jin wata buƙata a cikin zuciyarsu da damuwa don me suka baka, ko in sun ga Allah ya baka wata baiwa ba sa maka hasada dan me aka baka wani. Wa yusiruna ala anfusihim, suka fifita wani akan su cikin bakin, su fifita bako akan dan gari, su fifita bako akan ƴaƴansu da suke. Malamai na kawo wani hadisi na manzon Allah ƙarƙashin wannan aya. Wani bako ne zuwa wajen manzon Allah daga wani gari. Manzon Allah ya aika wajen matansa, ya ce wa ta girki yau? Aka ce ba wa ta girki ba abinci. Ga bako ya zo, gashi an yi sallar lisha'i, daidai da sallar lisha'i, kaga ba bako ba lokaci. A can wancan lokacin ba telefon ba wani abin da haka mutum ya zaka mutum da jakan ledar sa ya zo ba yadda ka iya ko. Manzon Allah bai yi sai ya ce man yudayyifu dayfa rasulullah, wa zai karɓi bakuncin bakon manzon Allah a yau? Haka yi shela a masallaci bayan an fito daga isha'i, wa zai karɓi bakuncin bako na yau? Sai wani sahabi ya maza daga hannu ya ce gani. Shi kuma abin da za a ci a wannan gidan daga shi sai na matarsa da yaransa, su ɗin ma za a yi ne irin dai kawai dai a sa a baka ya fi a rataya, amma ba wai kuɗi za su yi. Yana zuwa gida sai zo samu matarsa ya ce ke me muke da shi? Ta ce wallahi abinci ne gashi nan, ko da isa ko ba da isa. Ya ce to sha dai, bako manzon Allah ya ba mu bako, mu za mu sauke shi. Ya ce to ai babu abin da za mu bai wa yara. Ya ce shi kenan, ɗora tukunya akan wuta da yi ta tafasa. Yara suna ganin ga tukunya za a sauke, za a sauke, har ce ɗauke su. Suka ɗauki abincin su gaba ɗaya suka je suka bai wa bakon. Bakon manzo Allah sallallahu alaihi. Kuma aka zo aka ɗora tukunya sai kururururu take, yara gani suke a kona abu suna haka suna kasan yara suka wasa suka gaji bacci ɗauke su, aka sauke tukunya. Aka waye gari aka su su ci komai wasu da 'ya'yansu. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wani akan su walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Irin wannan sifofin babu su yanzu a aikace, sai a tarihi, sai a aya. Wallahi sai yan kaɗan daga cikin mu za su iya wannan. Isari al'isa kuma da wannan musulman farko suka ci nasara. Walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Aka waye gari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya ce ina wani? Yace gani. Yace Ubangiji ta'ala yayi mamakin abin da kuka aikata kai da matar ka jiya. Ba kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza ba. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka dukkan wanda zai kima cikin wannan addini a bayan sa haƙuri. A bayan sa haƙuri. Wa kake da shi, wanda gwarzo kake da shi a tarihi wanda yake wannan? An ɗan kwatanta, an ɗan yi himma, waɗansu daga cikin tabi'ai, waɗansu daga cikin tabi'u tabi'ina, an samu ɗaiɗaiku sun kwatanta, amma irin yadda sahabbai suka yi ɗin ba. Lalle sabaquna bil imani wa sabaquna bil amal salih wa sabaquna bi kulli shay. To don haka ya zamanto wajibi ga al'umma ta ga mutuncin su, ta ga kimar su. Bai ishe ka ba ya dan uwana ka mutunta su cewa sun mutunta wanda ya fi kowa mutunci a idanka, shine manzon Allah. Matsayin manzon Allah fa a wurinka ya fi matsayin mahaifinka a wurinka, ya fi matsayin mahaifiyarka a wurinka. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah min al-mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fi kitabi mastur. To Allah sa mu gani. Tun irin fiqhun da ke cikin irin waɗannan hadisi ba abin da yake da albarka wallahi amma irin karanta hadisin manzon Allah.
Ana tafiya da Qur'ani, ana tafiya da hadisi, to shine sai musulmi su rayu. In an lissafa ababe guda 10 ka tsinci ɗaya, wani wanda ya fi ka himma ya tsinci biyu, wani wanda ya fi shi ya ɗauki uku, haka da haka sai ka mun gyaru. Allahumma amin. Babu ikramu ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa bayani fadlihim. Babi ne da yake magana dangane da karrama iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da bayanin falalarsu. Babu ikrami ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, babu karrama ahalin gidan manzon Allah, iyalin gidan manzon Allah, wa bayani fadlihim, da bayanin falalar da suke da ita. Qala Allah ta'ala innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera. Wa qala ta'ala wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzab, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa, sanan dai kadai Ubangiji na sanya gusar da datti ga barinku. Idan an ce arrijisu a larabci ana nufin datti, dukkan wani abu na kazanta, dukkan wani abu na kyama, Allah na sanya kawar da wannan ga barinku. Ahlal baiti, ya ku iyalan gida, ya ku iyalan gidan. Wani gida kenan? Akwai gidan da ya fi shi ne? Ya ku iyalan gidan, kaga ahala ana kasara ya nida'i, ay ya ahlal baiti, shi yasa aka ce ahla bin nasbi li'annahu munada mudaf wa mansubun bil fath. Kaga akwai ya nida'i an shafa sai dai ka kaddara ta, ay ya ahlal baiti. Wa yutahhirakum, Allah yana nufin ya tsarkake ku tathiran, matuƙar tsarkake ku. To da wa ake a nan da aka ce Ahlul Bait? Matan annabi. Domin wannan jeri ne na ayoyin da suka faro daga faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ba mata ba kenan, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina, kaga matan annabi, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dar akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. In ma baka gane ba sai Allah ce ya nisa annabiyyi, bayan ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, a nan ya nisa annabiyyi, ya ku matan annabi, man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha azabu dhayfayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atna laha rizqan karima. Ya nisa annabiyyi, aka sake maimaitawa, lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Sannan aka ce inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Duk jerin da matan annabi. Da haka dan shi a yadda dan shi a wurin dan shi a matan annabi ba ta cikin iyalin gidan annabi. Kaga ya kare ta Allah, ya kare ta manzon Allah. Allah ya zana cikin suratul Nisa, cikin suratul Ahzabi matan annabi zurriyar gidan annabi. Shi kuma dan shi a ya ce a'a banda. Ina fata an fahimta. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Dukkan wanda ya girmama alamomin addinin Allah fa innaha, girmama wannan da yawa alamomin addinin Allah, min taqwal qulub, yana daga cikin takawar zukata. Alamar takawa a zuciyar bawa, a ga bawa yana girmama alamomin addinin Allah. Kaga nan Imam Nawawi yana nufin girmama zurriyar gidan annabi, girmama wata alama cikin alamomin addini. Dan a gidan annabta akwai imani. Ina fata mu fahimta. To kaga girmama masu imani ya zai girmama addinin Allah ke. Wa an Yazid bin Hibban qala talaqtu ana wa Husayn ibn Sabra ana wa Husayn ibn Sabra wa Umar ibn Muslim ila Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu. فلما جلسنا إليه قال له حسين: لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا، رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وسمعت حديثه، وغزوت معه، وصليت خلفه، لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا، حدثنا يا زيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Bari mu bi shi jumla jumla. Wa an Yazid ibn Habban wa ibn Hibban, an karbo daga Yazid Ibn Hibban kala ya ce, Ibn Hayyan ya faɗa na ku. Ku bi ni bashin sa, gobe zan yi mana ta'akkudi mu gane Habban ne ko Hayyan ne gobe insha Allah. Zan je in bincika shi. An karɓo daga Yazid, yanzu mu ƙyale shi ba sai mun faɗi sunan babansa ba. Shi Yazid ya ce in talaktu ana wa Husayn ibn Sabra, mun tafi ni da Husayn ibn Sabra wa Umar ibn Muslim da Umar ibn Muslim ila Zaid ibn Arqam, mun je wurin Zaid ibn Arqam. An gane ku? Radiyallahu anhum, Allah shi kare da gare su. Falamma jalasna ilaihi, lokacin da muka zauna wurinsa, qala lahu Husayn, sai Husayn ya ce da shi, laqad laqita ya Zaidu khairan kathira, ya ce ya Zaidu bin Arqam, hakika ka gamu da alkhairi mai yawa. Ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yanzu fassara ne na alherin. Menene alherin? Ka ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Yau akwai alherin da yafi wannan. Wa sami'ta hadithahu, ka ji hadisinsa, wa gazauta ma'ahu, ka fita yaki tare da shi, wa sallaita khalfahu, ka yi sallah bayansa. Laqad laqita ya Zaidu khairan kathira, ce kai Zaidu kan kaga alkhairi mai yawa. A ce ka ga manzon Allah, a ce ka ji zancensa, a ce ka fita yaki tare da shi, a ce ka yi sallah yana limamin ka kana mamudinsa, kaga alkhairi mai yawa. Wannan ko ita ce sifar kowane sahabi da ya shi a cikin zagi yau. Ya ga manzon Allah, ya yi yaki tare da manzon Allah, ya ji hadisin manzon Allah, ya yi sallah a bayan manzon Allah, wani ma ya aura a gidan manzon Allah, wani kuma ya aurar ya kai yarsa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me wannan alkhairi a ce manzon Allah ne surukinka? Ce laqad laqita ya Zaidu khairan kathir, lalle Zaidu kaga alkhairi mai yawa. Haddithna ya Zaidu ma sami'ta min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Haba Zaidu, ka ba mu wani hadisi mana cikin abin da ka taɓa ji daga manzon Allah, ko yaya yake, gutsuro mana abin da ka ji kai tsaye kai da shi ba tare da wani ne ya rawaito maka ba. Allah, sahabbai sun more, kai tsaye mutum ya ji ba wasu ba ya da sanadi, qala rasulullahi kadai ba mu labari. Qala, sai Zaidu ya ce, ya bana akhi, ya dan dan uwana, wallahi laqad kabirat sinni, ya ce shekaru na sun yawaita, wa qaduma ahdi, rayuwata ta tsawaita, wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har na manta da wani ɓangare na abin da na taba ji daga manzon Allah saboda tsufa. Kasan tsufa na sa ka manta abin da ka sani. Fama haddathtukum faqbalu, abin da duk na baku labari kafin ku nema to ku karɓa, wa ma la wala tukallifunihi, abin da kuka ji ban zantar da ku ba, dan Allah kar ku dora mun nauyin cewa in faɗa muku su. Duk abin da ya rage a cikin kwakwalwata na haddace zan faɗa muku, wanda ba ni tabbata za ku ji na shiru, to kar ku ce ya kisar lokaci kaza ba kana nan aka yi ba, faɗa mana, sai kar ku ba mu wannan. Thumma qala, sannan sai ya ce, qama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawman fina khatiban, manzon Allah ya tashi wata rana a cikin mu yana mai huɗuba, bima'in, a wani ruwa, yud'a khumman, ana kiransa khum, wato Gadir Khum.
Ina son ku haddace wannan hadisi sosai, ku riƙe shi da kyau, in ya kama ku haddace lafazin da cikakkiyar ma'anar, saboda shine kwakwarar hujja da ƴan shi'a suke kafa hujja da ita, amma a wata riwaya ta su ta ƙarya ba wani. Hadisin Gadir Kum suka ce a nan ne manzon Allah yayi wasici cewa ko da bayan rayuwarsa Aliyu ne shugaba. To ga hadisin Gadir Kum din yau a gaban ka. Bima'in, a wani ruwa, yud'a Khumman, ana kiransa Khum, baina Makkata wal Madina, a tsakanin Makka da Madina wannan tafki yake. Wani ruwa ne dama Gadir yana nufin tafki. Khum sunan wurin kenan, Gadir Khum, wato tafkin da ke Khum. An gane ko? Fa hamidallah, sai manzon Allah ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya yabe shi, wa wa'aza, yayi wa'azi. Abinda ake nufi da wa'azi a larabce tsoratarwa da firgitarwa, in kausa murya dangane da firgitar da mutane. Wa zakkara, ya tunatar da mutane abin da yake wajibi akan su yi. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah ya ce, amma ba to amma fa bayan haka, qala, ku saurara ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharu yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujiba wa ana tarikum fikum thaqalaini awwaluhuma kitabullah fihi al-huda wan nur fakhudhu bi kitabillahi wastamsiku bihi. Manzo Allah ce amma ba'du, bayan haka, ana ku saurara ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne dan adam, yusufu an ya'ti rasulu rabbi fa ujib, saura kiris jakadan Allah ya zo mun kuma in ansa masa, wato mala'ikan karɓar rai. Sai bayan da iya dole in tafi, tunda kowane ɗan adam an rubuta mutuwa a kansa, ba a rubuta dawwama kansa, da haka ba zan dawwama ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut. Haka Allah faɗa cikin suratul anbiya. Kafin ka ba mu rubuta wa dan adam dawwama ba, yanzu in ka mutu su sai su dawwama. In dai manzo Allah ya kasance a mutu kuma waye domin girman annabawa an kira su zuwa kusewa, wanda wai shi dun dadewa ga da zai ba za ki waye kuma zai ce kawai dan ya daɗe da yawa shekara 60 70 ya ce a to ai shi kenan na ci taurin mutuwa. Annabawa sun tafi kafin ka. Yace wa ana tarikum fikum thaqalain, zan bar muku nauyi guda, zan bar muku waɗansu ababai masu nauyi guda biyu. Awwaluhuma, a ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun, kitabullah, littafin Allah, fihi huda wan nur, a cikin sa akwai shari'a akwai haske. Fa khudhu bi kitabillah, ku riƙi littafin Allah, wastamsiku bihi, kuma kalkade shi karkadan, shine al-istimsak, riƙe abu karkadan yadda ba zai kwato ba. Mai ruwayan hadisi ya ce ne fa hassa ala kitabillah, manzon Allah ya zabarar da mutane kan riko da littafin Allah, wa raghaba fihi, ya kwadaitar da mutane fihi cikin imani da wannan littafi. Thumma qala, sannan sai ya ce ga abu na biyu, wa ahlu baiti, da zurriyar gidana, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina tunatar da ku ku ji tsoron Allah wajen mu'amalantar zurriyar gidana. Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina tunatar da ku jin tsoron Allah cikin zurriyar gidana. Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, to nawa kenan? Dan manzon Allah ya jinjina ya jinjina ya jinjina. Fa qala lahu Husayn, sai Husayn ya ce wa man ahlu baitihi ya Zaid? To kai Zaidu, su wane ne iyalan gidan manzon Allah din da manzon Allah ya maimaita ya maimaita har su uku don mu san su? Wane ne iyalan gidan manzon Allah? Yanzu kowa na son ya san su waye Ahlul Baiti. To ga sunan. Alaysa nisa'uhu min ahli baitihi, shin iya matansa ba sa cikin iyalin gidansa? Qala, sai Zaid bin Arqam ya ce nisa'uhu min ahli baitihi, matansa kam suna cikin iyalin gidansa na. Walakin ya ce sai dai ahlu baitihi, in kana son ku san faɗin ma'anar iyalin gidan manzon Allah, man hurima sadaqata ba'dahu, su ne waɗanda aka haramta wa cin zakka ko bayan. Kala sai ce wa man hum, to su wane ne su banda matan nasa? Su waye wanda aka haramta wa cin zakka bayan sa?
Qala, sai ya ce hum alu Ali, su ne zurriyar gidan Aliyu, wa alu Aqil, da zurriyar gidan Aqil bin Abi Talib, wa alu Ja'far, da zurriyar gidan Ja'far bin Abi Talib, wa alu Abbas, da zurriyar gidan Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Kullu ha'ula'i hurima sadaqa. Qala, sai ya ce kullu ha'ula'i hurima sadaqa, yanzu duka waɗannan an haramta musu cin zakka, an haramta musu cin sadaka. Qala, ya ce na'am, eh, an haramta musu. Sai ga iyalin gidan idan an ce Ahlul Bait kenan su ne wa? Su ne sanan da alu Aqil da alu Ali da alu Ja'far da alu Abbas da iyalin gidan annabi din kansa mata su, ina fata su ma suna ciki. Iyalin gidan Hamza ibn Abdul Muttalib su ma suna cikin Ahlul Bait. Kun fahimta da kyau? To waɗannan gaba ɗaya an haramta musu cin sadaka. Waɗansu malamai suka ce sadaka ta wajibi aka haramta musu, banda sadaka ta nafila. Waɗansu malamai suka ce duka sadaka ta wajibi da ta nafila haramun ne. Wannan zancen kuma sai fi inganci. Kun gane ko? A yanzu duk idan muka bi tarihin wannan malamin mun gane cewa yana dangantuwa gidan Aliyu ko gidan Ja'far ko gidan Aqilu ko gidan Abbas, to ya zama Ahlul Bait, ya zama sharifi, ba zai ci sadaka ba ko ta nafila ko ta wajibi. Haka in muka samu alaba da lada ya danganci zuwa ga ɗaya daga cikin gidajen nan, haramun ne ya ci sadaka, in an bashi ma ba zai karɓa. To yau sharifai ko a garin Kano yawo suke suna da wannan sharifai ne. Ko dai su zanto na bogi, ko su zanto sun saba wa zuriyar gidan kakansu kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzo Allah ce ba za su ni dai ina ganin gaskiya sun fi kama da na bogi. Dan duk abu wanda yake mai daraja ne sai kaga mutane sun fi ƙaryarsa. Yanzu kaga annabta da yake abu ne mai daraja ba a samu wanda suka yi da'awar ta ba. Manzo Allah ce mutum 30 za a samu dajjalai. Malamai suka ce yana nufin wanda za su yi ƙarfi a san su, amma in banda su ma an samu wanda sun fi 30 ma a tarihi yanzu a baya wanda suka yi da'awar annabta. To tunda mahadiyyantaka ma tana da kima, sai ya kasance an yi ta da'awar mahadiyyantaka. To da kuma kasancewar ka Ahlul Bait abu ne mai daraja, sai zanto an yi ta da'awar wani, kowa ce ci zure gidan. Dai wallahi da za a yi da daidai namu da na kasa sun da yawanci sharu ne ba sharifi ba, sharu. Yau sharu ne yau a to kaga in sharu ne ba sharif. Don na ai ba ita ce alamar shariftaka. Duk wanda ya ce wa alamar shariftaka shine mutum ya taɓa wata wata kama shi ma ai da mai shariftaka. Wannan gagarumin matsafi ma zai taɓa wata ba za ta kama shi. Kuma ya akwai sinadari. Akwai nau'i na ganye a daji in mutum ya san shi, ka tambayi makera. In ka same shi ka daka shi, ka kwaɓa shi, ka wanke hannunka da shi, ko ƙarfe ya yi ja za ka ɗauke shi ba zai kona. Ko garwashin wuta ka ɗauka ba zai kona. Sai ka sa hannunka cikin harshen wuta bai kona ka ba. Amma da ka wanke, ka sa hannunka za ta kama. Kuna gane da kyau? To wannan kuma sai zama sharaftaka, duk wanda ya wannan sai zama sharaftaka. To akwai kuma waɗanda suke tsafi, rufa ita suke, ba wai hannun suke sa cikin wutar ba, a wani gefe suke sa, amma idan ka kai za ka gani. Eh, wannan shine sihiru takhyil ke. Irin wanda annan Musa ma an masa wannan. Lokacin da matsafa suka jefar da sandunsu da abin nan, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha, sai a ganin ido yana ganin kamar ga waɗannan wato igiyoyin nan suna tafiya sun zama mutum. Fa auzu fi nafsihi khifatan Musa, har tsorata yayi, gashi annabin Allah ne, gashi ulul azmi min rusul, yana cikin ulul azmi min rusul. Allah ce kulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu. Wannan at-takhyil, akwai sihiru takhyil. Wani dattijo ya taɓa mu labari, akwai wani mutum na ƙasar can a nan ƙasar Daura ne, sai ya shiga cikin Nijar. Da ya je sai da aure shi shine sarkin sharifan ƙasar Daura. To ashe su kuma ana wani wasan wuta.
Ya dace da lokacin da ya je da aure sai ta kashi kuma za a yi wasan wuta, shi kuma ya san ƙarya yake. To da aka je aka hura wuta aka haɗa itace aka ce ai yau sarkin sharifan ƙasar Daura ya zo. Zai zo ya sa wuta, ya san kuma ƙarya yake. Aka kaɗa ganga, aka kaɗa ganga, ana zan sarkin sharife da kaji da irin dogon hulan nan ja wanda dogare suke sa a fara su da rawani. Ah, hankalin zai tashi ya haɗa gumi a ɗaki. Shi ake jira dole ya tsure. To sai ya gamu da wani a can gurin, ɗaya daga cikin mutanen sai ya fahimci wannan bawan Allah ƙarya yake, lalle ya shiga. Sai ce shi zai fitar da shi, zai masa taimako. Suka yi yarjejeniya kai shi kuma me zai masa, zai masa wannan taimako. Ya ce ka riƙe wannan sandar a hannu. Ya ce da an je kusa da wutar kawai kai haka, an je ka ɗaga sandar kai nuna wutar. To shi wancan ɗin da ya ce zai taimaka wannan matsafi ya ce kai ka so za ka fita da kunyar yau dai kan za ka fita. Ya fito ba an gaba ga dogon hulaja ga sanda a hannu ga wuta. Hankalinsa ya tashi, wancan da ya ce ya tafi ba. Malam da ya taho inda wutar take da ya yi haka da sanda kawai sai wutar ta tashi sai ta ja baya. Ba ma ya matsawa inda take sai ta ƙara ja baya ta gusa ita da kanta. Yace lalle kan wannan sharifin ma ba irin na nan wajen ba ne. Shi ba ma sai ya je ya sa hannu cikin wutar ba, ita wutar ma tsoron sa take ji. To kaga wannan menene wannan? Zafi. Zafi. Za a iya haɗa kai da aljanu su zo su rinka ɗauke wuta suna ja da ita baya. Ko ka gani a ganin ido kuma ba matsa ta kai. To wannan dukkan shi baya nuna cewa mutum ya zama jikan manzon Allah. Kuma abinda ya kamata ku lura, a yanzu a asibiti ba a yi wa mutum anesthesia ta yi tasiri a jikinsa har a farka cikinka a ɗinki a yi meye baka ji ba. Amma in kana farkenka aka maka yaya mutum zai ji? Shin ba shi iya wa a maka allura ta kashe daidai nan gurin kusa da idonka har a zo kana ji kana gani a rinka sokawa da wuka baka jin zafin ka? Duk ana yi. Jini ko baya bi ta wajen, duk ana yi. Duk wannan da ake waɗansu magunguna da wanda aka ɗauka daga cikin abin da ka sake fitowa aka sarrafa shi ta wata hanya ilimi da ya tsara aka samu. To kuma shikenan yadda ake da wancan a zamanance ba a da wannan kuma a gargajiyance. To shi ne kawai su kuma sai mutum ya zama sharifi. Rana zaka kawai sai zama jikan manzon Allah. Ya kamata mutane su tsoron. Wa fi riwayatin, a wata riwaya manzon Allah ya ce ala wa inni tarikum fikum thaqalaini, lalle zan bar muku waɗansu kayan nauyi guda biyu. Yakan ce, akan ce thaqal dukkan wani abin da ya ƙunshi umarnin a riƙe shi mai muhimmanci. Ahaduhuma kitabullah, ɗaya daga cikin su shine littafin Allah, wa huwa hablullah, shine igiyar Ubangiji, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Man ittaba'ahu kana 'ala al-huda, duk wanda ya bi alqur'ani to lalle yana kan shari'a. Wa man tarakahu kana 'ala dalala, wanda ko ya rabu da alqur'ani to yana kan bata. Wa an ibn Umara radiyallahu anhuma an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu mawqufan alayhi, daga Abubakar amma cikin zancensa ne ba ya ce manzon Allah ya ce ba. Annahu qala, Abubakar din ya ce urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ahli baiti, ku tsare mutuncin manzon Allah wajen mu'amalantar iyalan gidansa. Mutunta su mutunta manzon Allah ne, ƙoƙarin cin mutuncin su ƙoƙarin rashin ganin darajar manzon Allah ne. Rawahu Bukhari, wannan hadisi Bukhari ya ruwaito. Ma'ana urqubu, abin da ake nufi da urqubu ay ra'uhu, ku tsare kimar manzon Allah, wahtarimuhu, ku girmama shi, wa akrimuhu, ku karrama shi. Wallahu a'lam. Allah shi ne mafi. Sai iyalan gidan manzon Allah suna da Eh, yana faɗin aiwatarwa ne ba sai ya cika maka ba. Ya nufin kawo ɓangare na hadisi ba sai ya kawo ɗaya ɓangaren ba. Ina faɗa muku. Tunda ya ce wa fi riwayat ala wa inni tarikum fikum thaqalain, sai an ambaci kitabun nan baya nufin kuma sai ya ce wa Ahlul Bait. Tunda ya faɗe shi a baya ba sai ya sake rubuta maka. Ina fata kun fahimta. Wato kun ga Jibril da gidan manzon Allah a wurin Ahlus sunna ababen girmamawa. Shi yasa Bayan da aka yi salati ma, salati ya zama kamilin salati, cikakken salati, sai in ka sa zuriyar gidan manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Bambanci tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna: su Shi'a sun shigar da waɗansu wanda ba Ahlul Bait ba cikin Ahlul Bait, kuma sun fitar da waɗansu daga cikin Ahlul Bait sun yi waje da su. Kaga sun fitar da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi ƙarya sun shigar da waɗansu har su kuma yi ma wajen Ahlul Bait. Kaga wannan kuma ƙarya ce. Amma Ahlus Sunna kuma sun shigar da matan Annabi ciki, sun shigar da iyalan gidan Aliyu ciki, Hassan da Husaini da sauransu duk suna ciki, da duk wanda ke dangantuwa zuwa ga gidajen da shi Zaid bin Arqam ya lissafa a cikin hadisi har ya zuwa yau, in an samu wani salsalar nasaba ta sana da dangantuwa zuwa ga wancan gida, ya zama cikin Ahlul Bait. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ummuna Aisha tana cikin hurul ini, ba gaskiya ba ne. Mace ce cikin matan mutanen duniya. Allah ya rasa ta zama ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za ta kasance tare da shi a cikin aljanna. Ya halatta kenan a yi kishi duba da wannan hadisi. To waye za ka dama wai kishi ka ce ya halatta ko bai? Ɗabi'a ce fa Allah ya halatta masa. Kafin ka tambaye ta tare da ta yi kishi. Don yanzu idan ka ce bai halatta ba, to sai mata su yi. Ɗabi'a ce. Kishi baya zama kawai mujarrad, kawai kishi kadai ya zama laifi. Amma abin da yake zama laifi, mataki da ake ɗauka sakamakon kishi. Mataki na shiga malami, mataki na shiga bokaye, mataki na tsafi, mataki na faɗa, mataki na tayar da hankali. Wata mata ƙona kanta, wata ta ƙona matar, wata ta yi ƙoƙarin kashe miji. Wannan su ne ababen da suke haramun. Duk yadda kike da zafin kishi, karki yadda sai dan ya miki wahayin ɗaukan munanan matakai irin wanda suke saɓawa Allah ne, saɓawa manzon Allah. Wannan na cewa in Shi'a suna kawo wata shubha cewa manzon Allah bai shigar da Ummu Salma cikin bargo ba. To yanzu manzon Allah bai shigar da ita cikin bargo ba, Allah ya shigar da ita cikin ayatul makaranta da ko bai shigar ba? Allah ba na son ku rinka zama wani lokaci ko komai sai an faɗa muku. Me amfanin karatun ke? Wani lokaci fa sai ka ƙyale hadisi, sai ka kawo wa mutum bayani da sharhi irin wanda in shi zai karatu sai shekara 10 bai je ba. Duk wannan amfanin sa dan ka riƙe, kuma ba kullum sai ka dawo wajen malami. Amma wani na son kullum sai ya dawo wajen malami, kuma abin da ka faɗa shekara 5 kuma yana son ya rubuto ma tambaya yanzu ka sake yin ta. To me amfanin ci gaban ilimi ke? Ya kamata ku riƙa riƙe. Yanzu in Shi'a idan sun ce ba ta shiga cikin wancan ba, to sai kasance Allah ya shigar da ya nisa annabi lastunna ka ahadin, ya nisa annabi man yati min kunna kulli azwajika in kuntunna. To sai kuma ya wane ne Mahdi? Mahdi shine Muhammad ibn Abdullah. Manzo Allah ya nuna cewa ɗaya ne daga cikin zuriyar gidansa zai zo a ƙarshen zamani. Sunansu ɗaya da manzo Allah, kuma sunan mahaifansa ɗaya da sunan mahaifin manzo Allah. Lokacin zuwan sa zai dace da lokacin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Shi zai fara zuwa kafin Annabi Isa alaihi salam. Zai jagoranci al'umma. Zai yada musulunci, zai karfafi, zai kaza, zai kaza, kamar yadda hadisai ingantattu suka nuna. Yadda da shi, yadda ne da alamomi daga cikin alamomin tashin kiyama da manzon Allah ya alamomin tashin kiyama. To amma su yan Shi'a suna da wani mahadi nasu, shine limami na 12, wanda manzon Allah ya faɗa ya zuwa yanzu nan bai riga ya zo ba, nan gaba ne zai zo, inda zamanin zuwan nasa da saura. Amma wanda yan Shi'a suke itikadin ya zo, zai mahadi nasu su tuna an haife shi ya zo. Da ya zo ne sai ya ɓuya ƙarƙashin sardab. Sardab shine kamar irin Kurfi da irin rami da masu saka tabarma suke yi. To sai ya shiga ciki sai ya ɓuya. Don kusa shekara 1000 da suka wuce baya yana ciki a ɓoye, zai fito ba sai duniya ta cika da zalunci, sannan sai fito cika ta da adalci. Da haka ya ɓuya yanzu ba zai fito ba sai yawancin lokaci. Wannan kuma duk ƙarya ce ta Shi'a. Dan wanda suke faɗa ɗin Babu shi ma a tarihi, ba a samar da shi ba. Su ne suka kirkiri ƙaryar ma an haife shi kuma ya shiga ya kuma zai fito nan gaba. A aƙidar Shi'a wato ba wanda zai shugabanci sai lokacin da duk wata daula ta musulunci da za a kafa ƙarya ne sai ya zo. Shi yasa kuke ganin 'yan Shi'a ba sa goyon bayan shari'a musulunci da ke zuwa Najeriya. Ina fatan kun fahimta. Sannan kuma akwai 'yan Shi'an da suke da aƙidar ma cewa ko sallar Juma'a ba ta zama wajibi sai ranar da Mahdi ya bayyana. Haka kuma ba a yin jihadi sai bayan imami ma'asumi, wanda kuma shine imami ma'asumi din. Sai nan gaba in yanzu. Duk da awar jihadi da shi a cikin ƙarya su. Dan ba za ka taɓa ganin ɗan Shi'a guda ɗaya yayi jihadi. Za ka dai yayi zanga-zanga. Zanga kuma ba ita jihadi. Dan ga Iran ga Afghanistan, duk rikicin nan da aka yi ƙarshe Shi'a sun taimaka 'yan Northern Alliance ne da makamai akan a yaƙi 'yan Taliban da 'yan Tanzimul Qa'ida. Kuma tun ma lokacin da su mutanen Afghanistan gaba ɗaya suke yaƙar Rasha tun shekara 20 da ta wuce baya, babu taimako ko da na bullet ɗaya ko bindiga ɗaya da Iran ta taɓa baiwa mutanen Afghanistan har suka kori Rasha suka ƙare. Ƙarshe 'yan gudun hijira da suka shiga cikin Iran waɗanda ba 'yan Shi'a ba koro su ake. Sai 'yan kabilar Hazara waɗanda suka zama 'yan Shi'a ne, su ne kawai ake ƙyale. Waɗansu tsiraru ne ba su kai kashi 5 cikin 100 na mutanen Afghanistan. To wannan ita ce Shi'a. Haka kaga su mutanen da suka saba da irin waɗannan ƙarairayi ya zaka ba su yarda cewa suna jiran sai Mahadi ya zo a yi jihadi, sai Mahadi ya zo a tsaye da Juma'a, sai Mahadi ya zo kuma a kafa daular musulunci. Kawai Khomeini ne ya kawo wani juyin juya hali a cikin Shi'anci, ya kawo concept na abin nan, a theory din da ake kira nazariyatul faqih, a abin nan wilayatul faqih. Shi ya kawo nazariya ta wilayatul faqih. Abin da ake nufi da wilayatul faqih, wato a rashin uwa ake uwar daki. Ya halatta a samu wani a madadin wancan Imam ɗin kafin Imam ɗin ya bayyana, ko da bai cika sharuɗa na wancan ba. Karkashin sa a iya yin waɗansu ababen da aka dakatar sai a wancan. Da haka kafin zuwan Khomeini da ba a Juma'a a Iran, amma da Khomeini ne ya zo ya kawo juyin juya halin da a iya yi, amma kuma duk da haka ba wajibi ba ce. Idan mutum ya ga dama ya yi Juma'a, in mutum ya ga dama ya yi azhar, amma ya ce ka haɗa duka biyu shi yafi a cikin littafin tare da wasu. Ya ce ka yi Juma'a ɗin sannan ka koma gida ka yi azhar, saboda yankan shakku, dan kila in ka ce za ka bar ta ita kaɗai ya zanto ba ta yi ba, tunda wanda ka yi sallah a bayansa ba imami ma'asumi ba ne, wancan wanda ake jira shi ne mahadi. To ihtiyatan idan ka yi Juma'a sai kuma ka dawo ka zo ka yi azhar a gida dan gudun kar ya kasance Juma'a ta shiga hatsari na rashin karbuwa. In kana karanta shi an ce za ka kowane addini ne ake da ba musulunci, amma mutanen mu ba sa gani. Da abin da shi'a suke yaudarar mutane maganan Ahlul Baiti, maganan jihadi, kuma jihadin duk ya kare akan abu guda biyu: la'antar America da zanga-zanga, shine jihadi shi abin da wannan babu wani. In akwai wani ɗan Shi'a da ya isa ya ce akwai jihadi da Iran ta taɓa yi, ya faɗa mana. Kar mu tafi tarihi na baya na nesa, ya kawo ta yau kafuwar Iran a matsayin jamhuriya ta musulunci game da suke faɗa, yau kafuwar Iran shekara 22 ko da uku, ya kawo rana ɗaya da sojojin Iran suka yi jihadi daga kafa su zuwa yau. Babu wannan rana a tarihi. Ya kawo wata rana da suka yi jihadi ba suka yi. Ya kawo inda Iran ta yaƙi wani kafiri ko ɗaya. Ya kawo inda suka yi tarzoma ma suka kashe kafiri ko ɗaya. Duk rikicin da aka yi na Kaduna da ina ne, ya kawo gudunmawa ɗaya da ɗan Shi'a ya bayar a rikicin-rikicin da aka yi na addini a ƙasar. Amma kai a Najeriya kana da tarihin rikice-rikice da 'yan Shi'a suka jawo wa musulmi. Su je masallaci ko na ƙofar fada ko na ƙofar gidan sarki ko na ƙofar gidan hakimi ko na ƙofar waye su tayar da rigima inda musulmi suke, ba coci ba, inda arna suke. Kamar yadda can uwar gijiyarsu Iran ta kai hari ga Iraki, ta yaƙi Iraki, yanzu kuma ta mamaye waɗansu tsibiri, tsibirin Abu Musa da ke cikin ƙasar Bahrain. Iran ta mamaye su. Majalisar rikicin tana kotun abin nan ƙasa da ƙasa ta duniya. Har yanzu sojojin Iran ne a mamaye da ƙasa wadda ke musu.
Amma su kawo ƙasa ta arna guda ɗaya da irin babu ita. To amma sun iya yaudara, suna da gwamnati, suna da kafar watsa labarai, suna da marubuta, suna da kaza, suna da kaza. Suna samun marubuta nasu, suna samun kuma su sai marubuci. Suna samun ɗan jarida nasu, suna samun kuma su sai ɗan jarida. Hatta a nan cikin gida akwai masu rahotanni na waɗansu kafafen watsa labarai na waje wanda Iran ke sayan su ta yi musu hidima. Ba za a yi wata 2 ko wata 3 ba a jere dukkan wani abu da ya taso mai muhimmanci a ƙasa wanda ɗumi-ɗuminsa in da ya shafi musulunci, lalle ne wannan rahoton ya nemi wani daga cikin wanda zai magana game da shi'anci don a ji sautin shi'anci. Dama su suna ribatar matsayi na siyasa. Kaga lokacin da Salman Rushdie ya fito ya yi shakiyancinsa, sai suka maza suka ribaci wannan matsayin. Kuma yana ya ce ya ba da miliyan nawa ga duk wanda dala miliyan 5 duk wanda ya kashe shi. Ya zuwa yau wannan ƙarawa Salman Rushdie mutunci ya yi a wurin annayan uwansa ba a kashe shi. Tare da cewa abin da shi Salman Rushdie ya rubuta kuma ne ya rubuta makamancinsa a cikin al-hukumatul islamiyya da waɗansu littattafai nasa. Amma ya fito ya rubuci wannan matsayi na siyasa dan jawo hankali. Kuma da aka zo Amerika za ta fara kaiwa Afghanistan hari, Saudiya suka yi mubaya'a, suwaye suka yi mubaya'a, idan ta fito fili ta ce ba ta yadda ba. Amma ba ƙarƙashin ƙasa su suka fi bayar da taimako mai tsoka ga 'yan Northern Alliance. Kamar yadda lokacin da aka zo ana yaƙin Bosnia Herzegovina, Iran ta fito fili ta ce jakadan ya dawo daga Belgrade, ta kori jakadan Yugoslavia. Amma kuma har aka yi yaƙin aka ƙare, Iran ce da Libya suke sayarwa ƙasar Yugoslavia man fetur da suke amfani da shi. Saboda haka sun iya siyasa ne da munafunci da waye da sauransu. Mu ko mutanen mu nan gurin musamman mu a ƙasar wasu akwai gidan mu da yawa. Wani lokacin zaka mutum ya yi boko ma ba gidan mu. Dandanan da abu ya fito duk abin da ya taho yiwu sai mu fi shi a yi ta tafiya. Ka duba dan Allah ya Saddam ya yaudari mutane da ya fito kawai. Saddam shekara nawa yana kan mulki, sama da shekara 20. Amma bai rubuta Allahu akbar a jikin tutarsa ba sai da ya ga Amerika za ta fara kai masa hari. Sai ya rubuta Allahu akbar a jikin tutarsa. Sai kuma duk muka yi ga wani Khalid ibn Walid bin zamanin sa. Yau aka yawanci haka mutanen mu. Haka mutanen mu. Wato abin da ya kamata ku gane, gaskiya ba ta da kabila, ba ta da gari, ba ta da launin. Gaskiya tana cikin Qur'ani da hadisin manzon Allah ne da maganganun sahabbai da tabi'ai.